Na ga ta kaina, babi na 53. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta ji daɗi da haɗa su waje ɗaya da za a yi. Ta san kishiyarta sai ta kwashi kashinta a hannu, don sai ta bar mata gidan ta mallake shi ita kaɗai. Washe gari da sassafe ta bazama ta nemo dillalai. A cikin kwana 2 aka samu mutane masu son gidan har su uku. Dan gidan Nasir ɗin babba ne kuma a fuska mai kyau. Safiya bata yarda an yi cinikin gidan a gaban Hajara ba. Ita ta saka hannu aka yi komai da ita. Akan dole ta nemo wasu suka mata shaidun ta siyar, yanzu ba mallakin su ba ne. Ta ba su kuɗi, su ma masu siyan gidan suka ba da kuɗi da shaidun su suka karɓi takardun gida. Sai da Safiya ta zabtare kuɗin wajen rabi ta ɓoye, ta kai sauran kuɗin gaban Hajara. Hajara dai tana son magana kuɗin gidan yayi arha da yawa, amma babu yanda za ta yi da Safiya da ta yi kane-kane. Safiya ita ta raba kuɗin gida biyu, ta ɗauki iya kuɗin da zai ishe ta ta siyi kayan ɗaki da komai, ta ba wa Hajara sauran. Hajara kuwa sai a lokacin ta ce, "Safiya, kuɗin nan ba zai isa mu siyi wani gidan ba, ballantana har na samu na jari. Kar ki damu, ni zan nemo miki gidan da kaina, za a samu." Jiki a sanyaye Hajara ta ce, "To yaushe masu gidan suka ce mu tashi? Ni dai Safiya ba haka na so ba wallahi. Gidan nan babba ne, waƴanda suka siya gidan nan sun cuce mu. Notice ɗin wata ɗaya suka ba mu. Kar ki damu, kafin lokacin na samo mana wani gidan." A haka ta lallaɓa Hajara ta yi shiru. Kafin sati ɗaya da tafiyar Nasir har ta gama siyan kayan ɗaki na gani na faɗa. Iya nan bai ishe ta ba, sai da ta taɓa kuɗin da ta ba wa Hajara da ta mata kyakkyawan ɓuya. Shirye-shiryen bikinta kawai da ya rage sati 2 take tana facakala da kuɗi, har wani ƙaramin lefe ta yi wa kanta. Hajara idan tana son ta yi magana sai ta hayayyako, akan dole take shiru. A ranar da Nasir ya koma kuwa, sosai Hajara ta tsorata, dan da bata kawo zai dawo kurkusa ba, ta ɗauka da gaske guduwa yayi. Safiya kuwa kwantar mata da hankali ta yi akan kar ta sake ta gaya wa Nasir sun siyar da gidan, sai idan sun zo tashi, shima idan ya sani ta harhaɗa rai ta masa fin ƙarfi, tuni zai mata biyayya. Nasir kuwa sosai yayi mamaki da Hajara bata tambaye shi inda ya je ba, sai wani sussunna kai take. Shi kuwa daɗi ya ji, ya ce mata Abuja ya je neman kuɗin da zai yi wa Safiya kayan ɗaki. To shi ma ya je bai samu ba, sai 'yan canji ya samo, ta yi haƙuri zai ci gaba da nema. Kai a sunkuye Hajara ta ce kar ya damu, ta siya wa Safiya komai. Wani irin daɗi Nasir ya ji, ya ce mata ina ta samu kuɗin. Ta ce kar ya damu, zai sani a hankali. Nasir kuwa har a ransa ya ji daɗin ganin Hajara ta ɗan sauya masa, ashe har ta samu kuɗin kayan ɗakin. A ranar zuciyarsa fes ba tare da wani fargaba ba, ya kwana da tunanin iyalinsa. Washe gari da safe ya je gidan Na'ima, yake gaya mata duk yanda suka yi da Hajara. Ni dai sosai na yi mamakin inda Umma ta samu kuɗin. Haka kawai jikina ke gaya min akwai dai ta hanyar da aka samu kuɗin. Ban dai ce wa Nasir komai ba, da na ga yanda yake murna yana ce min ko faɗa Umma bata masa ba, ƙila Allah ya fara karɓar addu'arsa. Ban dai ce komai ba. A ranar ya wunar mana, da daddare na raka shi ya tafi. Yawan zuwa da Nasir ke yi gidan Na'ima ya sa sam bai san halin da ake ciki ba, dan 'yan canjin da ya samu ma shinkafar da Hajara za ta yi taron biki ya siyo mata, har da yi wa Hajara ɗinki kala biyu, wai duk dan ya faranta mata rai. Hajara kuwa damun Safiya ta rinƙa yi da zancen gidan da ta ce za ta siya musu, dan lokacin barin gidansu na ta ƙaratowa. Amma Safiya haka ta rinƙa tsara Hajara, tana ɗauke mata hankali daga zancen don ta bi ta kan kuɗin. Tuni burinta kawai a ɗaura aurenta, ta bar gidan Hajara da Nasir su san na yi, tunda ita dai ta samu cikar burinta. A haka aka fara bikin Safiya. Tijjani ma ya zo bikin da murna, don tuni suka yi ƙaton aiki a kan Tijjani, har sai da ya je har gidan su Murjan ya dawo da ita. Duk da kamun da suka masa, ba sosai ya kama shi ba. Hajara kuwa irin gayyar da Safiya ta yi ya sa hankalinta ya ɗauke daga zancen gidan, bata kuma bi ta kan Murja da suke 'yar kallon kallo ba. Sai da aka zo tafiya da Safiya washe garin ɗaurin aure, hankalin Hajara ya dawo jikinta. Ɗaki ta ja Safiya ta hau mata maganar gidan, ita kuwa Safiya ta mata ƙaryar ta siyi gidan, anjima wani zai zo ya kai ta ta ga gidan. Hajara ba don ta yarda ba. Tana ji tana gani aka tafi da Safiya. Mutane suka watse, ya rage saura ita ɗaya da Nasir. A lokacin saura sati ɗaya notice ɗin da aka ba su ya ƙare. Kamar ta yi kuka ta shiga ɗakin. Nasir kuma ya shiga har ɗakinta.
Da ya haɗa musu abin karyawa ya kai mata. Yana, "Umma, lafiya kuwa? Ya na ga kamar baki da lafiya?" Hajara na ƙoƙarin magana wani yaro ya doko sallama, wai mai gidan yana sallama da Safiya. Gaban Hajara ne ya yanke ya faɗi. Nasir kuma cikin mamaki ya ce, "Mai gidan kuma? Waye haka?" Yayi waje don ya ga mai sallamar. Nasir na fita waje ya hango wani Alhaji a zaune cikin motarsa, ya zuro ƙafafunsa waje yana kaɗa makulli. Nasir ganin yadda yake kallon gidan yasa ya nufi wajensa, yayi sallama tare da miƙa masa hannu. Suka yi musabiha. "Kai ne kake neman Safiya?" "Eh, ni ne." Murmushi Nasir yayi. "Allah sarki, ai tayi aure ɗazun nan ma aka tafi kai ta gidan mijinta." Murmushi shi ma mutumin yayi. Yana, "Eh ya, Allah ya sanya alheri. Dama akan maganar tashin su daga gidan nan na zo, don bana so su wuce lokacin da muka yi da su. Don ina so na ɗan yi gyare-gyare a gidan kafin ɗaurin auren ɗan nawa, don shi zai zauna a gidan." Nasir murmushi yayi ya kalli gidajen da ke jere da gidansa. Yana, "Ai ina ga Alhaji ba nan ɗin ka zo ba, ko ƙila a maƙotan namu akwai mai sunan Safiya, don wannan gidan da kake magana gidana ne, kuma ban siyar wa kowa ba." Duk maganar nan da ake mutumin na cikin mota. Abinda Nasir ya ce ne ya sa shi fitowa daga cikin motar. Yana, "Ban gane gidanka ba ne, baka siyar ba? Kaga, na maka kama da ɗan shaye-shaye ballantana ka ce ban san mai nake cewa ba. Wannan dai gidan da ka fito daga ciki shine gidana da nake magana a kai. Wajen sati 3 kenan da biyan kuɗin gidan. Na ba su notice ɗin sati 4." Murmushin ƙarfin hali Nasir ya ƙara, zuciyarsa na bala'in bugawa har ya wuce misali. Cikin rawar baki ya ce, "Waye ya siyar maka da gidan?" "Safiya ce dai ta siyar min da gidan, ita da mahaifiyarta. Dan ni ma ban yarda da Safiya ba, sai da muka shiga har cikin gidan, na duba ko ina na tabbatar da gidan ya min, na kuma tambayi mahaifiyarta, anya gidan nata ne? Ta ce min kar na damu, gidan na siya. Gudun ma irin haka yasa na ƙi bata kuɗin, sai da ta nemo shaidu da ni ma na san su suka shaida, ta siyar min, ni ma na ba da kuɗin na karɓi takardun shaidun gida ya zama mallaki na. Don haka." Nasir bai tsaya sauraron sa ba, kamar wanda ake turawa haka ya nufi cikin gidan yana jin duniyar na juyawa da shi. Direct ɗakin Hajara ya shiga da ta kasa zaune ta kasa tsaye. Yana shiga ɗakin ta miƙe da sauri tare da juyawa Nasir baya. "Umma, da gaske ne kun siyar min da gidan da ya rage min a rayuwata? Gidan da shi kaɗai ne rufin asiri na Umma, da gaske ne kun siyar?" Nasir ya ce yana dafa ƙirjinsa da ya ji ya masa nauyi yana ta sukarsa. "Ka yi haƙuri Nasiru, akan dole muka siyar da gidan nan. Dan na ɗauka guduwa ka yi, ba ni da mai bani kuɗi idan ba kai ɗin ba. Na yi wa Safiya kayan ɗaki, hakan ne ya sa na siyar don na fita kunya. Amma sauran kuɗin na nan zai ishe ni mu." Faɗuwar Nasir da tunda ta ce sun siyar ya yanke jiki ya faɗi. Sam bata san halin da yake ciki ba da yake juya masa baya tayi. Sai da ta ji ƙarar faɗuwarsa ta juyo, hankali a tashe ta yi kansa. Nasir salati kawai yake yana juya kai, hannunsa dafe da ƙirjinsa da yake ji kamar zai fashe. Kuka kawai yake yana, "Umma, mai na miki haka a rayuwa? Kin raba ni da komai da na mallaka. Umma, iya sani na ban taɓa miki komai ba da na cancanci haka daga wajenki. Sau ɗaya na yi kuskuren da har gobe nake nadamar sa, na marin ki da na yi. Shi ma wallahi Umma ban san lokacin da na yi ba. Umma, iya biyayya ina miki, kin raba ni da matata, kin raba ni da yarana. Ban ce komai ba, iya haka bai isa ba. Umma, sai da kika raba ni da gidan da ya rage min a rayuwata da muke ciki. Umma, akan kayan ɗaki kika siyar da gidana. Umma, yanzu ina kike so mu koma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, kin kashe ni." Nasir ke faɗa yana dafe da ƙirjinsa. "Ka kwantar da hankalinka Nasir, ba duk kuɗin aka siya wa Safiya kayan ɗaki da shi ba. Akwai sauran da zai isa ka siyi ƙaramin gida, har aure ma sai ka yi. Bari ka ga." Hajara ta ce da sauri ta ɗaga katifar sama da ta ɓoye kuɗin da Safiya ta bata. Ras gabanta ya faɗi a lokacin da ta ga ba kuɗin sai 'yan ɗari bibbiyu guda 10. Cikin tashin hankali ta yi wurgi da katifar, ta hau duba ko'ina tana ta shiga uku ta lalace. Ba inda bata duba ba amma bata ga kuɗi ba. Na shiga uku, yarinyar nan ta cuce ni, shegiya tsinanniya. Allah dai ya tsine miki albarka. Nasir, ta bani kuɗin kuma ta kwashe, na shiga uku, na lalace. Hajara ta ce tana fashewa da kukan baƙin ciki tare da zaman dirshan tana tsine wa Safiya albarka.
Nasir kuwa ko kallon ta bai yi ba. Ya miƙe hannunsa dafe da ƙirjinsa da yake ganin yana saki zai iya faɗuwa, jiri na ɗibarsa. Haka ya je ya kwanta a ɗakinsa ya hau kuka kamar ƙaramin yaro. Dan gani yake kukan kawai shi zai saka ya ji ƙirjinsa ya rage nauyi. Hajara ita ma kukan ta ci ta ƙoshi. Bakinta sai tsinewa Safiya yake. Tana shan alwashin samun kuɗin mota ta je har Calabar ta ci uban Safiya. Ta ya ma aka yi ta biye wa Safiya ta siyar da gidan da ita ma kanta shine rufin asirinta? Yanzu idan mai gidan ya kore su, ina za ta koma daga ita har Nasir ɗin? Bata taɓa sanin haka Safiya take da son kai ba sai yau. Ya zama dole su san na yi kafin a kore su. Baƙin cikin ta ma shegun 2,000 da Safiya ta ijiye mata da ba abin da zai iya yi mata. Wajen ƙarfe 4 na yamma ta fito daga ɗakin. Tashin hankali da take ciki bai bari ta ji yunwa ba. Ɗakin Nasir ta nufa. Tana zuwa ta iske jikinsa na wani irin rawa saboda zazzaɓin da ya rufe shi lokaci guda. Ihu ta saka ta faɗa ɗakin, tana taɓa jikinsa, ta ɗauke da sauri tana, "Haba Nasiru, me yayi zafi haka? Kayi haƙuri, ban san Safiya haka take ba. Da ban soma biye mata ba, sam ban yi tunanin yaudara ta take ba. Kayi haƙuri ka tashi kaji." Ganin Nasir kamar bai ma san inda kansa yake ba yasa ta yi waje tana ɗora mayafinta a ka. Wani kemis ta je da ke ƙasan layinsu, da yake su biyu ne a kemis ɗin. A haka ta roƙi ɗayan ya biyo ta har gida, ya hau duba Nasir. A taƙaice sai da Nasir ya yi kwana 3 a kwance ba lafiya. A kwana na huɗu ya ji sauƙi sauƙin jikinsa, ƙirjinsa ne dai har yanzu har wannan lokacin ya yi masa nauyi. Hajara ce ta rinƙa ɗawainiya da shi, don 2,000 da shi ta siya masa magunguna, har da girki ita ta rinƙa masa, wai duk don Nasir ya ji daɗi. Nasir kuwa ko son ganin ta baya so yayi, don shi kaɗai ya san mai yake ji a ƙirjinsa idan ya tuna wai wannan kantamemen gidan nasa. Gidan nasa mai fat biyu da zai iya zama a ɓangaren da su Hajaran suke, wannan kuma ya zuba 'yan haya ya samu kuɗi. A haka ma filin tsakar gidan da girmansa da zai iya tasar ɗaki biyu a ciki. Amma a haka mahaifiyarsa ta siyar masa da gida sabida kawai ta yi wa ƙanwarsa kayan ɗaki. Hawaye ne suka zubo masa, ya rintsa idonsa yana jin ƙirjinsa da ke bugawa. A duk abin da mahaifiyarsa ta rinƙa yi masa, wannan ya fi masa ciwo, don yanzu ba shi da komai a rayuwarsa. Hajara da ke zaune a gabansa tana haɗa masa shayi, ganin hawaye na zubo masa ta hau magana tana, "Haba Nasir, kayi haƙuri mana. Wallahi ni ma ban san yarinyar nan iskancin da ta min ba kenan, da ban soma biye mata ba. Don Allah ka daure ka zama namiji, insha Allahu zaka samu fin wannan. Ita kuma Safiya wallahi bari na samu kuɗin mota har can zan je na kwashe kayanta na siyar na kawo maka kuɗin. Shegiya tsinanniya, uwar son zuciya. Kayi haƙuri ka ji Nasiru, na maka ba daidai ba. Ka daure ka sha shayin nan, tunda ka kwanta baka sa komai a bakinka ba. Ka taimaka ka sha mu san na yi, don na ga mai gidan nan har ya fara kawo kayan gyaran gidan. Jiya ma sai da ya zo da alama ba shi da mutunci." Nasir bai ce mata komai ba, ya tashi ya shige banɗaki, ya ɗaura alwala ya zo ya tada sallah. Yana ji kamar iska za ta ɗauke shi sabida rashin ƙwari. A sallah ma sai da ya ci kuka ya gaya wa Allah halin da yake ciki. Ya yi addu'a ya shafa. Hajara na zaune ta buga tagumi tana kallon sa. Shi kuwa miƙewa yayi ya fita ba tare da ya ce mata komai ba, duk da tana masa maganar ina zai je. Da ya fita ma opposite ɗin gidansa ya zauna yana ƙarewa gidansa kallo. Ji yake ina ma mafarki yake ba gaske ba. Ya rasa wannan tanƙamemen gidan nasa ba daga ina zai fara yanzu. Abinda Umma ta masa ba shi kaɗai ta cuta ba, har kanta ta cuta. Sani ne bata yi ba. Miƙewa yayi ya fita har bakin titi wajen wani dillali mai siyan kaya. Ya masa bayanin yana da kayan siyarwa na gida. Ya lissafa masa abubuwan gidansa, kama daga gadon da Hajara ke kwana har cokali. Don so yake yayi gwanjon komai ya siyar na gidan, don bai san ina zai kai kayan gidan ba tunda ba shi da gida yanzu. Har gida suka zo ya ga duk kayan ya musu kuɗi, wanda duk kayan ma tayin wulaƙanci ya masa, amma ba yanda zai yi. A haka ya siyar da kayan gaba ɗaya, ya ƙirga kuɗinsa ya bashi ya tafi. Tafiyarsa da kamar minti 20 sai gashi ya dawo da mai ƙurƙura, suka hau fita da kayan. Nasir kuwa ya haɗa kayan shi da na su Zahira a bako biyu. Jiri ke ɗibarsa, amma a haka ya haɗa kayansu ya fito da shi. Bayan ya kwashi duk wani abu nashi mai mahimmanci.
Mai mahimmanci. Hajara kuwa hankali a tashe ta hau tambayarsa ya taga ana fita da kaya, ina za su je ne? Tunda ya kwanta sai a lokacin yayi magana. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.